Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, bisa la'akari da saƙonni da nake ta ganin mutane na ta yaɗawa a WhatsApp da kuma post post da muke ga mutane na yi a Facebook da sauran abubuwa makamantan wannan game da Minista Dr. Isa, ko in ce Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, game da issue na abin da ya shafi shin wani gudunmawa ya ba ma al'umma ko addini. Wace gudunmawa ya ba ma al'umma ko wato ainihin addini. So a wannan saƙo ne na musamman zuwa ga wato ainihin mutane baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya maka alkhairi to ka saka masa. Domin ba wata sakayya da za mu yi sama da addu'a da kuma bayyana alkhairi ga wanda ya yi alheri. Yasa Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Game da ni'imar Ubangijinka Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ba da labarinta. Idan mutum ya maka alkhairi ka fito ka bayyana. So batun maganan taimako na addini da sauransu, na sa akwai ire-ire na wa'inda za su shaida abin da nake faɗa game da Farfesa Isa Ali Pantami. Wannan magana ba kuma ina yi ba ne ko dan shi ɗin ya gani ko saƙo ya ji, a'a, wannan saƙon ba tashi ba ne. Dan ni na son ganin Pantami na da hanyar da zan je ga Pantami. Sannan hasali Pantami, ni ban taɓa neman Pantami ko da ta waya ko ta wani hanya. Pantami shi ne ni da kansa. Kuma daga cikin alheran da zan shaida muku, bayan bawan Allah nan a matsayinsa na minista kuma malami, a matsayina na almajiri, da kansa ya neme ni lura da abubuwa da yake ganin muna yi na addini. Malam ya neme ni da kansa, ba zan manta ba, a watan azumi. Ya sa aka yi wasu abubuwa na alkhairi wanda mutane da suke kusanta na sun san wannan alkhairin. Wanda a lokacin da shi wannan alkhairin muka yi ƙoƙari muka ɗauki responsibility na tafsiri da muka yi na azumi. Ɗaya kenan. Na biyu, ba zan manta ba, akwai wani azumi da aka taɓa yi. Wannan ina gaya muku shekara 2 kenan. Akwai wani azumi da shi ma aka taɓa yi, wannan last azumin da kenan da ya wuce. Shi ma Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya sake bani gudunmawa. Kira na aka yi kuma aka turo mutane cikin mutunci daga cikin jami'an tsaro suka zo har gida da buhunan shinkafa da kuma kuɗaɗe a raba ma marayu. Wanda a lokacin muna da gudunmawar marayu tare da kuɗi naira 200,000. Aka muka yi wannan ayyukan da su da kuma buhunan shinkafa. Aka muka raba wannan buhunan shinkafa zuwa ga marayu da kuma bayan Allah. Daɗin ƙarawa, ina so zan ƙara ba ku shaida a ga wannan laptop ne. Wannan laptop ne, kowa zai iya ganin sa. Ga ta. Na ma manta ma laptop ɗin ma a kunne yake kila matan jiya saboda uzurori. Ga ta nan ma a kunne take. Wannan duk wanda ya duba laptop ɗin ya san laptop ne wanda yana da tsada. Akalla za ka je ka sayi laptop ɗin a kasuwa ba ka saye shi sama da dubu da wajen 500,000. Wannan laptop ban tambaye ba mu shi ba dan kuma sai dan harkar da'awa da ci gaba. Shi ma wannan ban sani ba aka kira ni. Ba ni na nema ba, ban ma san za a yi ba. Ban tambaye sa aka sa sunana aka ba da wannan laptop ɗin domin mu ci gaba da wannan da'awa. Kai, wannan laptop ba ni kadai ma ka ba, har matata an bata. Tana daga cikin wanda aka je aka yi wani training, aka yi wani program. Yasa da aka nemo mutanenmu na arewa, babu Kirista ko ƙwaya ɗaya, dukkan su musulmai ne. Kuma dukkan su kowa sai da ya tafi da laptop da kuɗi na kashewa. Banda kuma wato ɗawainiya da aka yi da mutane na tsawon kwana 10 na cin su da shan su, har hotel an kakkama mutane. Ni na ce ba zan kwana a hotel ba saboda gidana a nan Abuja yake, ina kusa. To haka wannan alheri ne wanda nake bayyanawa game da minista da dama mutanen da aka ba su laptop da kuɗaɗe domin a encouraging nasu, a empowering nasu don su ci gaba da abubuwa na alkhairi. Suna da yawa, mata da maza, an ba su wannan laptop ɗin. Matata na gaya maka ita ma an ba ta wannan laptop ɗin. Irin wannan exactly, sabo kuma dal a kwali. Wannan aikin Pantami ne. Kuma da shi muke harkar da'awa a yau, da shi muke abubuwa na bidiyo da da karatuka da sauransu. Da 'yan media namu da wanda suke ƙoƙarin su taimaka mana kan abubuwa na wato ainihin addini. Wannan aikin Minista Pantami kenan. Wayanda suke cewa biya alkhairi ba, ya kamata mutanen da ayi musu alheri su riga fitowa suna bayyanawa.
Ba dan komai ba, kuma ire-ire wanda suka iya ma wannan abubuwan suna da yawa. Wani suna san su, ni na sani, wasu za su kira ni su gaya min cewa gashi minista ya yi kaza, ya musu kaza. So saboda haka kaga a batun maganan a kore alheri ga mutum, kowane mutum mun sani yana da alkhairinsa, yana da kuma akasinsa. Amma malamai suke cewa idan mutum alheransa sun rinjayi, iza ghalabat mahasin ar-rajul lam tuzkar masawi'uhu, wa iza ghalabat masawi'uhu lam tuzkar mahasinuhu. Idan abubuwa na alherin mutum suka rinjayi sharransa da abubuwa da ake gani wanda shine backside din, Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce a ijtihadin su kar a ambaci mummunan aikin nasa, a ambaci kyakkyawa, saboda kyakkyawan ya rinjayi mummunan. Ko Allah ma haka aikin sa yake, domin Allah yake cewa thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun lil khairati bi iznillah zalika huwa al-fadl al-kabir. Haka Allah ya faɗa. Al'umma annabi, kamar da Ibn Taymiyyah ka cikin Al-Furqan, ya ce kashi uku ne. Akwai wanda zalimun li nafsihi. Malamai suka ce zalimun li nafsihi shine mutumin da wato ainihin sharransa suka rinjaye alherinsa. Akwai muqtasida, akwai wanda alherinsa da sharrinsa suka rinjaye daidai. Muqtasida, akwai sabiqul lil khair, akwai wanda alherinsa ya rinjaye sharrinsa. Duk wanda alherinsa ya rinjaye sharrinsa, a shiru akan kuskuren nasa, an baci alherin, in ba ana neman a wato ainihin yada ko fasadi ko wani abu makamancin wannan ba. Idan kuma mutum sharrinsa ne ya rinjaye alherinsa, sai aka ce a rufe baki game da alherin nasa, saboda kan mutane su rudu da wato ainihin sharrinsa su kuma wato ainihin shiga cikin fasadi. So saboda haka wannan shine sakona kuma abin da nake so bayyana. Sannan batun magana game da rufe TikTok ita ce magana ta ƙarshe nake so in yi. Magana game da rufe TikTok, na yi magana dab da zan zo ɗin, na yi magana da ɗaya daga cikin makusantan mala, na ce shin ya kake don magana akan rufe akan TikTok na daɗe ina bibiya yadda za a samu zauna da mala, so uzurori sun mala yawa, domin mu ga ya za mu bashi shawara yadda za a kawo mafita game da yadda za a samu a dakatar da wannan barna da ke yawo a TikTok. Sai yau Allah ya sa na yi magana da sakataren sa, nake ce masa ya ake ciki, shin ya hakkin rufe TikTok yana wuyan malam Pantami ne? Sai ce a'a, wannan hakki ne duk wanda ya san doka ta ƙasa da kuma abubuwa na tsare-tsaren ƙasar Najeriya ya san wannan abin yana ƙarƙashin wato ainihin Ministry of Information, wanda Pantami bai da power a wannan ɓangaren. Hatta Twitter da aka je aka dakatar da ita, shugaban ba aikin Pantami ba ne, ba ɓangaren sa ba ne, shugaban ƙasa ya shigar da shi ciki. Don fa shi yana ɓangaren communication ne, akan abin da ya shafi communication, ba akan abin da ya shafi wato information ba. Don ka bambance tsakanin communication da information. Communication kaga ta abin da ya sadarwa kenan, waya da sauransu, duk kamfanonin misali MTN da sauransu suna ƙarƙashin jagorancinsa da abubuwa da zai iya yi a matsayinsa na minista. Amma information wannan mutane ne wanda suke mustaqilluna bi anfusihim, ma'ana tsayayyu ne, ma'ana masu cin gashin kansu ne. Pantami bai da iko da zai je ya hana wannan ɓangaren, illa iyaka abin da zai iya yi na abin da ya shafi wato ainihin ba su shawara, amma kai tsaye shi kadai bai da abin da zai iya wannan ba. Za ka jama'a mu juna adalci, ma masu juna adalci, kan mu zo mai hukunci ƙarshe mutum ya zo lahira, a zo lahira mutum ya zo yana bin bashi game da cin zarafi ko kuma mummunan zato da wato ainihin muke masa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa wato babu wani abin da zai faru guda biyu wanda nake ganin guda biyu ne zai iya ɗaukan shari ya ɗauki alheri, face sai na rinjayar da ɓangaren alherin saboda kyautar zato ga mumuni. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zannu bil mu'minina khaira, annabi ya ce ku yi zaton alheri ga mumunai. Haka jama'a, game da abin da ya shafi TikTok, ba kariya Pantami nake ba, duk wanda zai magana game da ya za a hana TikTok, kafin kai magana kai bincike, ka kuma samu ahlul zikiri. Dalilin da Allah ya sa yake ya ce mana fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota sani idan kun kasance ba wato ainihin ba ku sani ba. Kowane ɓangare akai ahlul zikiri akai, kafin kai hukunci kai bincike, harkan tsaro kai bincike kafin kai hukunci, da sauran abubuwa makamantan wannan. Allah da kansa yake cewa in ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin, Allah ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Wannan ita ce saƙon da aka jama'a. Pantami bayi da wato ainihin iko game da abin da ya shafi sha'anin TikTok, sai in shugaban ƙasa ne ya bashi wannan da daman a ƙarƙashin shugabancinsa, amma a kansa a matsayin minista ba zai yi wannan aikin ba. Wannan ita ce saƙon da nake son isa ma al'umma, da Allah mu ji tsoron Allah, mu iya bakin mu kan bayan Allah, kar mu je Allah subhanahu.